Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 51. Abrar, kamata mu tafi asibiti. Wannan kalma ta babba ya sa ya ice kan ya riƙe ta. Sai da ta numfashi da ƙarfi tana mai sakin kuka mai cin rai. Ita kare ta san irin halin da take ciki. Me yasa ne sai ita? Kwata-kwata shekarun ta nawa ne da za ta tsinci kanta cikin wannan hali na kaka na kayi? San ba za ta so ta ɓata wa wannan rana ba. Cin ƙarfin hali saboda samun kukan da ta yi ya rage mata raɗaɗi na ƙirjin, ta ce, "Ba sai mun je asibiti ba. Ina lafiya." A hankali take magana. Ni yana suka rarrashin ta cewa ce ba za ta je ba. Abrar da ya sake ta tuntuni ganin ta zauna bai ce da su komai ba, saboda shi ma neman rasa nashi numfashin yake. Duk da yana cikin tashin hankalin halin da ta tsinci kanta yanzu. Babba ya ce, "Dama ciwon naki kamar mai aljanu, Allah zai ya baki lafiya na juwa." Ta ce, "Amin." A fusge Abrar ya ɗago yawa na jima wani kallo da ya kaɗa hanjin cikinta. Kan ya juya ya fice. Gaba ne sauran bin bayan shi. Hadiza ce ta kalli Najima kawai ta girgiza kai kan ta tsiyayi ruwa ta bawa Najuwa. Sai da ta sha ta sauke kofin kanta, jinin fashinta ya fara fita normal. Kwarar zuciyarta ta hazzuka yau ɗin nan, sai dai hakan ko a jikin Najima. Sai bakin da ta ja ma ta shige ɗaki. Baba ne da ya zauna ya ce, "Mama na, ke da waye haka? Da yar uwarki ne ko? Sarai na lura da yanayin zaman kwanakin nan san ba daɗi. Yanzu ba ni kaɗai ba, shi mijin naki hankalin shi a tashe ya tafi. Ran shi babu daɗi. Sannan ya bar sojoji da mota kai, in wani abin ya faru ba fa fata ba. Menene damuwa?" Nura da ke shigowa ce, "Menene kuwa in ba waccan mai bakin halin da ke kunsa mata bakin ciki ba? Ba tare da ta yi la'akari da larurorinta ba, ba fa haka ranar nan fa." Mun ya ba shi labarin abin da ya faru ranar. Kiran na Juma ya ta fito ya ce ta faɗa mishi matsalar, menene yasa ba ta tausayin yarwarta. Sam ta ki magana har babba ya azzika ya so dukan da sai na zuwa ce ta ce, "Ka yi haƙuri babba. Ba wani abu ba ne, kawai ta ji rashin jin daɗi ne na auren da na yi. Daga bari na nan, alhalin na san na bar ku cikin maiwacin hali. Ki yi haƙuri yar uwa, ba da so na hakan ta faru ba. Ni karan kaina bana cikin hayyaci na a sanda na bar nan. Na yi ciwo wanda har yanzu ban warke ba, Allah ya riga ya tsaga rabon yaron nan ne. Babu yanda na iya." Babba ma ya kare mata fada akan ai haka kawai don jin daɗi ba za ta yi aure ba. Na ya bata labarin ciwon da ke da dalilin auren nasu da Abrar, kamar yadda Abrar ya faɗa mishi, tunda ba ta nan aka yi zancen. Hakuri ta ba wa babban akan za ta gyara, ya ce ba shi za ta ba haƙuri ba, na juwa za ta ba, kuma yana so ya ga canji. Hakuri ta ba ta ce ba komai. Nuran da ya takaicin shi bin su da za ta yi. Ya tabbatar babu alkhairi a zuciyar Najima a yanzu. Ga 'yar uwarta, saboda shedan ya riga ya yi tasiri a jikinta, sai dai ba yanda ya iya. Ba ya so kuma ya daga hankali ba ya saka shi tunane-tunanen da zai iya dawo da ciwon shi. A ranar matar rigar suka kawo Inna Fure. Ɗaki ɗaya aka ware mata yayin da su uku suka kwana ɗayan. Tun da ya koma Sokoto sai ya kasa tabuka komai na aikin shi. Haka ya shiga ɗakin hutun shi na cikin ofis inda na ji wata kwana biyu ciki, ya kwanta akan gadon. Akwai mayafinta da kuma ribon ɗin da ta bari. Mayafin ya rufe fuskar shi da shi yana mai limshe ido. Ashe haka so yake? Me yasa duk macen da za ta ɗaura idanu a kai sai ta zauce mishi, kuma za ta iya kaiwa kowane irin mataki ganin ta mallake shi? Sai dai banda Najuwa. Me yasa ba za ta so shi ba? Saboda kawai kaddara ta gifta a tsakanin su. Me ya hakan take yi? Da za a mai da rayuwar shi fim a ce ya goge abu guda tak da bai yi farin cikin faruwar shi ba, shine ranar da wannan kaddara ta faɗa musu. Me yasa? Wata zuciyar ta ce saboda ko da yaushe ita din ta musamman ce. Komai nata na daban ne da matan duniya. Yana son ta saboda haka. Haka ya ta juye juye har magarba ta fita ya sallah. Har magarba ta yi sallah, ya jira isha kan ya wuce kwatas. Na ma babu abin da ya tsinana, babu abin da yake tasiri a jiki da jinin jikin shi irin soyayyar yarinyar nan. Tunani kala-kala haka ya ta yi.
Kan yi bacci sai da ya kira Babba ya tabbatar mishi da ba matsala, ta sake yanzu. Shi da zuciyar shi bata gamsu ba, haka ya kwana ibada saboda ganin yana bata lokacin shi ne da tunanin nuka, shi yasa ya tashi ya abin da ya kamata. Washe gari ƙarfe 10 a rigar Joro ta mishi, su ma sun shirya, fitowa kawai suka yi bayan sun yi sallama da Inna Fure. Na zuwa na ji kamar ta zaman ta gidansu, sai dai ba yanda ta iya. Adam ne ya buɗe mata baya kamar yadda oga ya musu umarni, ta shiga ta zauna. Ɗaya motar Hadiza da Najima da kuma Hindi suka shiga, duk da Najima ta so shiga gaban motar su Abrar ɗin, sai dai Hadiza ta gargaɗe ta da kar ta sake wallahi ta shiga tarkon Abrar, dan ba zai mata da daɗi ba, sannan ta kiyaye masa shishigi. Sarai yana iya mata abin da har abada ba za ta manta ba. Babu ruwan shi da ita, ‘yar uwar matar shi ce. Gabaki ɗaya tafiya ba ta musu daɗi ba, ita na zuwa fama take da ciwo, dan tun jiya ƙirjinta bai sake ba. Da safen nan kuwa ta tashi ne da ciwon baya mai tsanani, haka dai kawai take daurewa. Shi kuwa gogon duk da ya lura kamar ba ta jin daɗi, sai dai bai wani bashi muhimmanci ba, musamman saboda yanayin shi na yau ɗin. Hali ya motsa, fuskar shi babu ɗigon fara'a. Bata gaishe shi ba, shi ma bai kula ta ba. Na zo kuwa gabaki ɗaya hankalinta na kan motar shi, duk tunaninta me suke yi. Gabaki ɗaya ta ƙi ta saki ranta. Hadiza da bata ji daɗin tafiya, Hadiza wannan tafiyar bai wata daɗi ba kwata-kwata. Ta misalin ƙarfe 1:30 suka shigo cikin Kano, sai dai me kamar jira na Juwa take su shigo, gabaki ɗaya ta hausu ne. Dauriyarta ta ƙare. Cikin azababban yanayi ta fashe da kuka cikin tashin hankali, ya saurin rufe sistem ɗin. Yana mai furta, menene ya faru? Ƙirji na, baya na, moyo Allah na. Ta sake fashewa da wahalallen kuka, gabaki ɗaya sai ya nemi ruɗewa. A take ya ba su umarnin yin asibiti. Su kuwa a take suka kunna jiniya, suka saki motoci bisa titi. Sai kauce musu ake, hakan ya ɗaga hankalin Hadiza. Sai dai ganin su a asibiti ya saka ta fara kiran sunan Allah. Ta tabbatar Najuwa ce. Wayar ta ce ta fara ringin, tana kallon amma ne ta ɗaga a daidai lokacin da suka tsaya. Abrar ya fito da Najuwa. A take ta fice daga hayyacinta. Sai kawai ta sakarwa amma kuka. Kankace biyu duka 'yan gidan Magai suna asibitin gabaki ɗaya. Hankalin Abrar ya fi na kowa tashi. Duk da yana ƙoƙarin danne abin da yake ji. Awa 1, awa 2, awa 3 suka je suka yi sallah suka da shiru kake ji. Tangar da Alfani ya fito yana duba Abrar ya ce, akwai matsala yan labai. Na dole cikin wani hali, ku yi haƙuri da abin da zan ce, ciwon ta ya tashi saboda lebo da ya taso mata babu shiri. Tana buƙatar jini, sannan kuma ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Cikin wata irin hargitsatsiyar murya ya ce, to ai mata operation. Maza ba da ta Alfa ya ce, ka yi haƙuri, ba za a iya mata ba saboda jininta da ya mugun hawa. Tana wani irin yanayi, mai biya hankalinta ba a kwance yake ba, lebo ya taso mata. Sannan dole ne dama ta fuskanci irin wannan saboda ciwonta, saboda tashin sabon wani ciwon a jikinta na lebo. Bakinsa ya taune da ƙarfi yana mai rintsayi ido. Ta yaya hakan ta faru? Wani irin ciwo take ji a yanzu? Wani irin karaya zuciya sa ta yi. Abu ne matso kusa da shi don duk idanuwa suka zuba mishi, kafaɗar shi ya ɗan bubbuga. Kan ya dubi darta ya ce, to me kuke so? Jini ranka ya daɗe, muna so mu shirya komai da zarar mun samu jinin ya sauka. Tun da dama ƙonewa yake saboda ciwon ta. Za mu shiga operation tun kafin ta rasa ƙarfin ta ga baki ɗaya. Gaba kawai abu da shige zuwa lab aka ɗibi jini leda biyu. Mal suka kawo mishi da madara saboda kasa miƙewa da yi. Dan tun jiya babu abin da ya iya ci. Ulcer ɗin shi ce ma take shirin tashi, sai dai duk bai damu ba. Hankalin shi yana kanta. Bayan ya ɗan samu ƙarfi ya miƙe ya fito, a lokacin suka yi magarba bai dawo ba. A masallaci ya zauna yana mata addu'a samun sassauci. Sai da suka yi shayi ya da sai dai har yanzu abu ɗaya ne. Ƙarfe 8 da wani abin ya shiga ɗakin nata. Kwance take tana kallon silin, a lokacin ko ƙarfin motsa hannunta babu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba ƙaramin jin jiki take ba. Hawaye kawai ke bin fuskarta zuwa cikin kunnuwanta. Ganin shi yasa zuciya ta sake karyewa kamar yadda tashi ta karye har hawaye suka cika a ciki.
A hankali ya duka gaban fuskar ta, ya sa ne share mata hawaye. Cikin raɗa ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe min." Ko da idanuwa ta ce da kallon saboda ba ta son kallon shi haka. Da ƙyar ta iya cewa, "Na yafe maka, don Allah kai min wata alfarma." Kai ya gyaɗa ya ce, "Ina jin ki Amatu. Idan Allah ya yi abin ciki na raye ne, don Allah kar ka bar wata uwa daban ta rene shi. Ka yi wa Allah ka auri Najima dan ta rena mun shi, ni na san ba zan tashi ba." Bata ƙarasa ba ya rintse idanuwan shi ya ce, "Ki shiru, za ki tashi. Za ki reni kayan ki har ma ki haifa masa ƙanni." Girgiza kai ce tana mai ci gaba da kuka. Ta ce, "Ban taɓa jin irin wannan ciwo ba, ni na san mutuwa zan yi. Ka amsa min dan Allah, ka yi min alkawari." Yanda ya ƙoƙarin danne hawaye sai da suka zubo. Dama haka mata ke jin jiki wurin haihuwa. Balle ma ita kan ma da abin ya haɗe mata da yawa, ga kuma ƙananan shekaru. Ya Allah, ya Allah, ina ma zai iya cire mata ciwon ya dawo jikin shi. Zuciyar shi ba za ta jura ba. Gyaɗa kai ya ce, "Duk abin da yake zaɓin ki ne, ni ma shi ne zai kasance na. Amma ba za ki mutu ba, saboda idan kika mutu ni ma ba zan iya rayuwa ba. Dan Allah ki ƙarfafa min gwiwa, kin ji?" Da ta Alfanu ya shigo da wasu nurses bayan shi dube-dube ya ce, "Ina ga za mu shiga tiyata, kar mu rasa duka biyun." Girgiza kai Abrar ya ce, "Don Allah ka cece su. Idan ya kama zaɓi ne, to ina son ga zaɓi uwar ka ƙyale ɗan. Insha Allahu Allah zai taimaka mana. Ku taya mu dai da addu'a." Nan suka fara tura gadon, Abrar ya ce a tsaya. Ya ce, "Najuwa, ki faɗi wani abu mai kyau a gare ni mana." Cikin azababbiyar murya ta ce, "Ina son ka, ina son ka sosai, Muhammad Abrar." Cikin wani irin kuka ta ƙarasa. Durƙushewa yana hawaye ya ce, "Ni ma ina son ki sosai." Nan ta fashe da kuka kamar jira ta fara wani irin jijjiga, da gudu suka fice da ita. A wurin ya tusa kan shi tsakankanin kafafuwan shi yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Kafaɗar shi da aka dafa ne ya sa shi ɗagowa. Amma ce ta kama hannun shi suka miƙe zuwa doguwar kujerar da ke ɗakin ta zauna. Sai ya sulale ya kwanta akan kafafuwanta. Hannun da sa tana shafa sumar kanshi cike da kulawa, cikin sanyin murya ya ce, "Amma ki yafe min please, ki yafe min idan har na taɓa sa ki cikin kunci ko da na sakan ɗaya ne." Murmushi ta yi. Murmushi ta yi. Shi da kallon haihuwa kawai ma yake nan. Bai ma ji irin ciwon ba, ita ma cikin ƙasa da murya ta ce, "Na yafe maka babana. Insha Allah za ta sauka lafiya. Ka ci gaba da yi mata addu'a." Kai ya gyaɗa, Allah ya gani yana da bala'in son yara kuma yana fata mata shi ta haifa mishi yara masu yawa. Sai dai irin wannan yanayi da ya gani bai yi tunanin zai iya sake jure ganin ta cikin irin wannan ciwon ba. Bayan wasu awanni wutar ɗakin ne ta tashi daga ja zuwa gidan, alamun an gama aiki. A hankali ƙofar ta buɗu, ma'aikata suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna share gumi. Daga ƙarshe da ta Alfa ya fito da shewar fariƙal riƙe a hannunsa, hankali ya karaso ga Mabura da ya miƙe tsaye ya miƙa mishi bebin. A hankali cikin wani irin yanayi ya sa hannu aka ɗora mishi baby boy da Allah ya azurta shi da shi. Idanuwan shi ya sauke akan fuskar yaron da yake sas shi babu abin da ya bar mishi, komai da komai. Sai baccin shi yake hankalin shi kwance. Murmushi ne ya subuce mishi gani irin kyautar da Allah ya mishi, da sauri ya dago yana murmushi. Ya ce, "Uwar fa?" Da ta Alfa ya ce, "Tana nan tana hutawa ne." Wawu ya ajiyar zuciya sauke kan ya ce, "Na gode, dakta." Mai da kanshi kan yaron yana kallo, amma sai ta miƙo mishi ajuwa da zamzam ya sa a bakin shi. Ya taune kan ya duka ya fara sa mishi a baki. Yaron kamar ya san abin da ake bashi ya fara motsa baki yana wula hannu. Sun ba ta shi a goshi, murmushi far fuskarsa ya karasa magana. Ya ma kasa magana. Wai wannan ɗan nashi ne, yanzu za a iya ganin yaro a ce ɗan Muhammad Abrar ne. Hankali ya sa bakin shi daidai kunnen shi ya kiran sallah, bayan ya gama ya mishi huɗuba da suna Abdallah. Bawan Allah. Ɗagowa yana miƙa amma ya ce, Amma gashi duk murmushi suka yi, amma ta karɓe shi tana kallon shi kamar Abra a ranar da aka miƙa mata shi. Ma ba abin da yaron ya bar mishi. Abu ta miƙawa ya karɓe shi yana mai tasbihi ga Allah. Addu'a sosai ya mishi, ya ba daɗi shi ma ya mishi. Abdulkadir, Khalid, Jabir duk sai da suka yi mishi addu'a. Kar aka miƙa Hadiza. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai leƙen fuskar yaron take. Bata ba Najima yaron ba, sai nuna mata shi da ta daga hannunta. Ko kallon shi na arziki ba ta ba, sai kallon Abrar da minti minti yake sakin zazzafan murmushi. Abrar da kanshi ya kira mai martaba da mai babban ɗaki ya sanar musu. Sosai suka taya shi murna, kankace mai hoton yaron ya baza status. Da cikin family kowa sai kira Abrar yake ana taya shi murna saboda shi na jama'a ne. Duk inda ya ratsa sai ya samu masoya, duk da baya dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.